To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. To fa, ana wata ga wata. Wannan dalilin ne isa za a juya fim ɗin nan mai suna Wata Shida, bayan inda jama'a suka raja a kansa kuma aka fi saninsa a wannan sunan mai sunan fim ɗin Wata Shida. Ga abin da ya sa Abba El-Mustapha zai canja wa fim ɗin salo kuma zai canja masa akala. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Ga dalilin da isa manya-manyan jarumai da masu faɗa a ji fim ɗin suka nuna wa Abba El-Mustapha sam-sam wannan abin da yake shirin faɗa akan fim ɗin nan sam fa ba zai yiwu ba. Kuma sun nuna masa idan ya ce zai dage akan wannan abun na iya jawo matsala babba a cikin jihar Kano. Hakan ne ya sa manya-manyan jigajigan fim ɗin kwana Wata Shida sun fito sun maida martani ga Abba El-Mustapha. Ku tsaya ku ji yadda abubuwan da ya sa Zara ta fito take faɗa wa Abba El-Mustapha wasu maganganu waɗanda bai dace Zara ta faɗa musu ba, ta faɗa wa Abba ba, duk da shi ma Abba El-Mustapha akwai nasa laifin nasa shi ma na daban. Goggo ta fito ta yi magana bisa yadda take ta cewa gaskiya tana wa kallon Abba El-Mustapha mutumin kirki, kuma tana wa Abba El-Mustapha kallon mutumin arziki, amma saboda me zai ce zai canja fim ɗin nan akala? Kuma abin da ya ɓata wa tsohuwa rai, kuma ta faɗi wasu abubuwa game ga Abba El-Mustapha ɗin. Ga maganar da Goggo Jidda ta yi wa Abba El-Mustapha akan canjawa fim ɗin nan akala. Goggo ta ce, duk mutumin da ya sani a masana'antar Kano, na san an sani, kuma alhamdulillah na san fuskokina sun yi yawo sosai. Ban taɓa gaya wa wani darakta magana ba, kuma ban taɓa faɗa wa wani producer magana ba, kuma ban taɓa wa wani magana mara daɗi ba. Duk da ba na kallon ko na faɗa musu ma babu abin da zai faru saboda ni dattijuwa ce. Furucin Goggo kenan Goggo Jidda take faɗa wa Abba El-Mustapha. Ku tsaya ku ji abubuwan da Abba El-Mustapha ya faɗa wa Goggo Jidda. Eh, tabbas abin da Abba El-Mustapha ya zo da shi, shi ma ya zo da hujja, amma hujjar Goggo Jidda ta fi shi. Maganar Goggo Jidda ita ce nan ƙayatacciya, kuma ita ce ta gasken gaske, ba maganar da Abba El-Mustapha ya faɗa ba. Miji ga Hajiya Zara ya fito ya yi wa Abba El-Mustapha kaca-kaca bisa yadda ya sa musu ido a fim ɗin Labarina. Mutane sun san wannan fuskar wanda aka fi saninsa da Raba Gardama a fim ɗin Labarina. Sun zo sun ƙara fighting akan Abba El-Mustapha a yanzu akan wannan fim da ake ɗaukarsa Wata Shida. Abin da ya sa Abba El-Mustapha yake so ya soke Wata Shida, ga gaskiyar kuma ga maƙasudin da ya sa yake so ya hana fim ɗin Wata Shida, ko kuma idan bai hana shi ba, ya ce dole sai dai a bi wannan dokokin. Idan kuwa ba za a bi su ba, to tabbas za a soke shi gabaki ɗaya. Hajiya Zara, wacce aka fi saninta da Maryam Labarina, ta fito ta nuna wa Abba El-Mustapha abin da yake fa baya tsari, kuma abin da yake zai kai kansa ga halaka, bisa yadda take nuna masa nuni da jan kunne ya san abin da yake kuma ya san abin da yake wa 'yan uwansa kuma abokan sana'ar tasa. A ƙarshe dai ga abin da Abba El-Mustapha ya faɗa kan ɗaukar wannan fim ɗin mai suna Wata Shida. Ya ce dokoki ne ƙwaya biyu zuwa guda uku, idan an bi su falillahi alhamdu, idan kuma ba a bi su ba, to fa ga hukuncin da zai biyo baya. Maganar da Abba El-Mustapha ya faɗa gata, ya ce na farko dole sai sun canja sound ɗin maganarsu, sannan kuma na biyu dole suna overacting, na uku kuma ya ce suna taɓo manya kuma suna al'ada da take kama da Inyamuranci, ma'ana yare. Ya ce waɗannan abubuwan baya son su kuma baya so ya ƙara kicibis da su, sannan kuma baya so ya ƙara ganin su a fim ɗin. Idan kuma ba su je ba, to fa zai ɗauki mummunan mataki a kansu.